Honorable, cikin jawaban da shi tsohon ɗan majalisa Shehu Wamban Koko ya yi, ya zargi ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Atiku Bagudu cewa shi ya yi maƙarƙashiya aka cire shi. Ya kake kallon wannan magana?
Kujerar da Wamban Koko ya karike. To ko da yake faɗin bai ji ciwo ba, kalamai ne sun nuna ya ji ciwo. Atiku Bagudu ya taimaki matasa har da Wambai. Lokacin da Wambai ya taho takara, matashi ne. Kuma Atiku ya taimaka a wannan lokaci, ya buɗe ƙofa a Wambai ya tai majalisar tarayya. To da yawan 'yan siyasa suna faɗa da mutane akan kujerar da suka biɗa ta takara. In sun same ta babu faɗa. To wannan yakan nuna muna da yawan mutanen da ka faɗa akan don ba su samu takara ba, to tabbas ba mutane an manufarsu ba.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
Godiya ta ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya. Yau 16 ga watan 8, ranar Asabar, na kira 'yan jarida ne domin mu tattauna akan abubuwan da suka taso wanda suka shahi ƙasata da jihata da dukkanin abin da ya shahi harkar siyasa da jam'iyyar mu mai albarka da wasu jam'iyyu da sauransu kamar da aka saba. Na kira ku ne domin in yi wani bayani akan wani bawan Allah da ni ga jiya ya tai DCL ya yi hira, yana ƙoƙarin yin maganganun da ba su kamata ba ga jam'iyyarmu mai albarka. Na san wani zai yi mamaki cewa ya za a yi wannan. Eh, alhamdulillah, ni ɗan siyasa ne ƙarƙashin gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Saboda haka duk wanda ya taɓi wannan ɓangaren, to babu shakka, babu ɗagawa, ba za mu yi sakaci ga kariyan jam'iyyarmu da mutuncin jam'iyyarmu ba. Allah da rahama ta ya ƙaddari na ga Shehu Wamban Koko yana magana akan an cire shi daga muƙamin shi, wanda yake mu da yawan mu ba mu ko san shi na da muƙami ba. To amma abin da ya yi jiya ya gwadan ma duniya cewa ashe jam'iyyar APC da yaka suka, ashe da rawarta na yaka rawa. Saboda da yawan mutane sun ɗauki tunda ya ce ya shiga sabuwar tahiya jam'iyyar APC babu kaza kaza, to mutane na tunanin bai riƙe da komi na jam'iyyar APC. Sai ga shi da babban wuri, babban ma'aikata, wuri mai kyau, kuma shugabannin jam'iyyar APC na jihar Kebbi da na Najeriya ba su yi Hausat ce musu ya yi laihi ba, ba su dawo sun kai sauri sun kai mai hukunci ba, sai da ya kai watanni yana son ya ruguje wannan ma'aikata. Dole an ka ahamo, an kai sauri, aka zaburo, aka dakatar sai domin kashe ɓanna ma'aikatar, abubuwa su lalace tunda bai da buƙatar a ci gaba. Mutumin da ya riƙe da irin kujerar da Wamban Koko ya riƙe, da yana da mutanen ƙwarai masu ba shi shawara, to ba adawa a tashi ba. Kuma duk mutane sun kasan siyasa, sun kasan yadda aka siyasa, jam'iyya mafi yawan kujeri tana raba su ne ga mutanenta waɗanda a tare da ita. To ko da yake faɗin bai ji ciwo ba, kalamai ne sun nuna ya ji ciwo. Kuma ya yi kirarin Atiku Bagudu. Ina magana akan Atiku Bagudu, darajar mai girma gwamnan jihar Kebbi, wanda suke tare a yanzu. Kuma damar da aka bani ta PRO na TKT a jiha, ko ta kaka muke da mutum, idan har aka ambace shi ambato irin wanda bai cincince shi ba, ina da hakkin yi magana. Atiku Bagudu ya taimaki matasa har da Wambai. Lokacin da Wambai ya taho takara, matashi ne. Kuma Atiku ya taimaka a wannan lokaci, ya buɗe ƙofa a Wambai ya tai majalisar tarayya.
Kaga akwai waɗanda sun yi Wambai hikima ga siyasa, ba su tai majalisar tarayya ba. Akwai waɗanda sun yi Wambai sanin siyasa, ba su tai majalisar tarayya ba. To da ya dawo karo na biyu ya nema, Allah Subhanahu wa Ta'ala bai bashi ba. To da yawan 'yan siyasa suna faɗa da mutane akan kujerar da suka biɗa ta takara, in sun same ta babu faɗa. To wannan yakan nuna muna da yawan mutanen da ka faɗa akan don ba su samu takara ba, to tabbas ba mutane an manufarsu ba. Da mutane an manufarsu, da Wambai ba zai yi sakaci wannan kujerar da yake riƙe da ita ba, wannan dama da ya samu har ya bari ta kucce mai har ta faɗo wani wuri. To abin dariya ga 'yan jihar Kebbi, kwanan baya Katika ya rasa kujera, na ga suna ta murna. To amma waɗanda ka murnan nan suna a tare da su Wambai, su a tare su Cika Malami. To yau ga ta samu, ashe ya bayyana duk rawar da aka yi kenan da jam'iyyar APC aka rawa, sai jiya ta kace. To har yanzu har gobe wannan kujera da ta hita ga hannun Wambai, wasu na maganan wai Kebbi ta rasa. Insha Allahu za a ga wadda ta hita ga mutanen Kebbi, wanda za su taimaki jam'iyyar APC, su taimaki al'ummar Kebbi, kuma al'ummar Kebbi ta yi nasara da yarda Allah.
To amma abin da ke ba mutane mamaki shine irin wannan martani da kuke maiwa ya yi kama da a daki mutum a hana shi kuka. Wamban nan ya yi tallan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ganin cewa ya kai ga nasara. To menene laifi dan an saka masa?
Alhamdulillah. Mutum ne aka sa taguwa da wando da riga. Yana tahiya sai ya ɗebe da kai ne tsakiyar kasuwa. An ka ce mi, ya ce suka ne suka yi. Kaga mutane na iya fahimta akwai rashin lahiya. APC wata jam'iyya ce wadda an ka kafa kuma da manufa mai kyau, da zato mai kyau, kuma da aiki mai kyau. Allah da rahama ta ya kawo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi shekara 8 da Cika Malami na minista, kuma minista wanda ya kai minista. To yau mulki ya ƙare ga hannun Cika Malami. Ya dawo ya ce APC azzalumar jam'iyya ta. Kujerar da Cika ya riƙa babu tarihin ɗan Kebbi da ya taɓa riƙa irinta. Amma da ce ita ce azzalumar jam'iyya, yanzu za su gyara mutane. Kai Shehu, kana da wani wurin da kaka iya riƙa mutane, ka ce kai ma ka yarda da waccan mugunyar rawa a yi da kai. Kaga wannan yana gwadin waɗannan mutanen kamar suna ƙoƙarin ruɗe ƙasa da barazanar da ba ta da unhwani. Sai a ta ce matasa aka so. To matasa inda gaske ana son su, so da yawa mun kai program sai mu ce an ce an ɗauki matashi 2,200. A taimaka muna kowace local government a hidda sunaye, a hidda list. Muna da local government shida, sai mu ƙirga shin mutanen ga 2,200 da an ka ɗauka sun cika. Amma har yau mun ƙalubalanci wannan list ba mu gani ba. Sannan ana maganar matasa. Ai matasa, gwamnati APC ta dasa matasa. In ma shi Cikan kila da gaske ya yi wani abu a cikin gwamnati APC ya yi shi, ba wata gwamnati daban ba. Shi ma Shehu in ya yi wani abu a cikin gwamnati APC ya yi, ba wata gwamnati daban ba. Kuma yanzu abin da ya bayyana gare mu, in ban da jiya, Shehu duk rawar da ya kai, Shehu Koko, duk rawar da ya kai cikin jam'iyyar APC na kai. Sai jiya da ya tona ma kai ne asiri, ya buɗe abubuwan da da yawan mutane ba su sani ba zato. To ni, in har ma kamar yadda ka tuma ce Atiku Bagudu, to ni in har haka ne ma, da gwamnan jihar Kebbi da Atiku Bagudu na jinjina musu wurin. Don ni ina tabbatar ma Shehu Wamban Koko yadda ya hito yana maganganu ga sabuwar tahiya mai dungu da maganganun da yake da sauransu. Ni na baka tabbaci da ni na ni ban bari ko shi kaiwar haka. Kuma idan kujerar ta bar Kebbi ta tai wani wuri, Shehu ya taimaka wurin cutar muna. Don kamata ya daga lokacin da zai tai rawa ne, Ya isko gwamnan Kebbi ya zauna da shi, wane o zan bar ku, amma kujerar ga gata. Ku yi ƙoƙari a ba wani ɗan Kebbi ya unhwana da ita domin kar ta faɗo wani wuri. Tunda ai kujera da ta tashi ta federal tana ya faɗo wani wuri, gobe ana amsa wata ta wani wuri ta ma a ba Kebbi. To amma bai muna wannan ba. Sai muka ga yana faɗa da gwamnatin jiha, shi na faɗa da gwamnatin tarayya. Har ya kai ga rasa wannan kujerar wadda ita ta shi karawa da ita. Kuma ya yi yana magana bai ji zahi ba, bai ji zahi ba a. Duk wanda bai ji zahi ba an ka ce dai abu gare bai ko damuwa. Amma ya to ya yi maganganu, ya yi surutu, ya soki wasu, ya yi mi. Saboda haka Shehu Koko, jam'iyya mai albarka ta APC ta taimake ka, kuma ta yi ma abin da ya kamata, amma abin da ya ƙware ka, mazuga, mazuga da rashin mashawarta na ƙwarai. Na tabbata da za ka nemi mashawartan ƙwarai ko cikin jam'iyyar nan taku ta Mai Dungu, wani zai faɗan maka ya hattara. So alhamdulillah, Shehu Koko, a sanin da ni ma manyan mu, musamman irin gwamnan jihar Kebbi, kila in abin ka tuba ka dawo cikin jam'iyyar nan da an riƙe da kai, wadda ka yi riga ci, ka yi taguwa, ka yi wando, ka yi hulɗa da mutane, duk wani masoyin da ka samu ƙasar Koko ko wani wuri ko an ka san ka a wannan marra sanadin jam'iyyar APC ne. Saboda kowa buɗe take, in ka shirya yana yiwa manya su yahe maka a ci gaba da tahiya da kai.
Honorable, cikin jawaban da shi tsohon ɗan majalisa Shehu Wamban Koko ya yi, ya zargi ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Atiku Bagudu cewa shi ya yi maƙarƙashiya aka cire shi. Ya kake kallon wannan magana?
Eh, ai zargi. Ka san mutanen da ka maganan zargi, sai ka wani ya ce, "Azzannu zambun walau kana haqqun." Eh, wannan shirme na. Qur'ani bai magana azzannu zambun walau kana haqqun. Ai walau ka inda ya zama gaskiya, ai ba maganar zato. Ijtanibu kasiran min adh-dhanni, inna ba'da adh-dhanni ism. Saboda haka mafi yawan zato an ka ce a nisance shi saboda mafi yawa zunubi na. Haka ne? To saboda haka in ka ce azzannu zambun walau kana haqqun, wannan baka koyi komi ba, banna ɗaya kai. Saboda haka zaton da Shehu kai ma minista na kasafin kuɗi Atiku Bagudu, zato ne na adawar zuciya da a tsakani ne da shi. Saboda yana da wani ƙurji na cewa Atiku ya hana mai dawowa takara. Duka mun gani. To wannan ƙurjin komi same shi bai gane Atiku na nan minista an ka bashi wannan kujera. Sannan kuma Atiku na nan minista ya koma Mai Dungu. Kuma duk yawon da aka yi da maganganun da ya kai, Atiku na nan minista. To yana nufin Atiku ɗai abubuwan da ya kai, ai duk duniya na kallon abubuwan da ya kai. Atiku dole ya zargi Atiku don dama yana da kurjin Atiku ga zuciya te. Amma wannan zargi ne, kuma mu a musulunci ba mu inganta zargi. Amma tun da ya ce har Bila, ashe kaga yana da hulɗa da Bila kenan. Ga bayani ne. To tun da Bila yana da hulɗa da ita, kamata ya yi mi kai shi Bila, shi yana so ya taimaki al'umma. Yanzu Alhaji, mutanen ga da su an kai komi saboda ɗaya rashin kujeri sun ka gane suna son taimaki al'umma yanzu ga. So alhamdulillah, wannan zargi na ji ya yi, amma ya yi shi ne domin ya hidda haushi kan wani kila kurjin da ka damu ne, kuma bai iya hidda haushi domin shi ya rasa kujera ta Atiku na can minista. Eh, shi ya rasa tashi kuma Atiku na can minista. Kuma da yardar Allah, 'yan jihar Kebbi za su yi ruwa da tsaki su samo wata kujera ta yi wannan a sake ba wani ɗan jihar Kebbi yana kallo in Allah ya so.
An jiyo yana kira ga matasa cewa su zo su shiga wannan jam'iyyar tasu ta haɗaka domin a ciyar da ainihin jihar Kebbi gaba. Kana ganin wannan ba abin yabawa ba ne a wurinsa?
A Alhaji, wani irin ne ba. Ai matasanmu na jihar Kebbi a wannan yanayi tausai suka bani. Su duba gwamnan jihar Kebbi na yau. Matashi nawa an ka sa SA? Matashi nawa an ka sa advisor? Matashi nawa an ka sa SSA? Matashi nawa an ka raba wurare an kai kwamishinoni, matasa nawa a ciki? Sannan abubuwa ga su nan daban-daban daban wannan gwamnatin na yi don rayuwar matasa. Ma'aikata da an ka ɗauka na gwamnati da waɗanda aka ɗauka yanzu, ai duk matasa na aka ɗauka. Kuma walaisal habaru kal iyan, gani ya kori ji, ido da ido na aka yi.
Saboda haka wani ana maganar matashi, mu jihar Kebbi ban mu san mutumin da zai zo ya buɗe ido ya ce muna matasa ya kaso wanda ya wuce Ƙauran Gwandu, gwamnan Kebbi na yau ba. Saboda gwamnan Kebbi na yau, jihar Kebbi an gaba ne, al'umma an gaba ne, matasa an gaba ne, dattijai an gaba ne, mata an gaban shi. Duka manufa ta ya za a al'ummar jihar Kebbi su unwana, ya za a al'ummar jihar Kebbi su imma kansu, ya za a al'ummar jihar Kebbi su zauna lafiya. Kuma mutane na gani gwamnan jihar Kebbi na yau, Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ko ina abu ya samu, babu dare ba rana ba kasala, kana gan shi kai tsaye ta can, kai tsaye ta can, kai tsaye ta can, a yi nan, a yi nan, ana taimaka ma al'umma. Har saboda wannan abin wasu kai ta koke. In ka duba yanzu, don Allah, wanda ka koken taimakon mutane ya shi ka ce yana son al'umma? Duk inda masu dungu suka yi program sai sun soki gwamna akan ta kyauta ta yi yawa, su sun ka zama da aka riƙa kuɗi. To rashin kyauta ya ja musu bala'i. Domin yau a Kebbi State, shekarun da jagoransu Cika Malami ya yi a minista, da akwai kyauta da taimakawa, to ina baka tabbaci duk inda ya shiga zaka ga mutane haukace ana biye. To amma har yau ko a Birnin Kebbi Local Government ka bincika in akwai mazaɓa guda wadda jam'iyya ta APC da ya zama shekara 8 minista ciki ta game ta ce ta bi shi, akwai mazaɓa guda a kawo. Mazaɓa guda. Saboda haka wannan abubuwan da suka yi ta magana suna cewa suna son matasa, ba su son matasa. An riƙa damat, mi an kawo matasa? An samu dama, mi an kawo matasa? Matasa yanzu ana ƙoƙarin ruɗe kansu ne, ana ƙoƙarin barkata su. Amma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shirya muna matasanmu, kuma Allah ya taimake mu su gane abin da aka yi.
To amma cikin jawaban da ya yi ga hirar da ta gabata, ya bayyana cewa jam'iyyar ku ta APC ba ta tafiya daidai. Wannan ne dalilin da ya sa har ya bar ta ya koma sabuwar tafiya domin su kawo ci gaba.
Alhamdulillah, a yanzu ba ta tahiya daidai saboda ya kai ne na rawa, amma jiya ya san tana tahiya daidai. Ita jam'iyya kaman kasuwa ce, har da masallaci aka tai na ko'ina ba shi tahiya 100%. Musulunci muka yi. Komi na duniya da ka cire Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da ya kai 100%. Saboda haka jam'iyya lahiya lau take, daidai taka tahiya, amma shi abin da ya kaso ta tayi ta daidai wanda shi kaso a yi mai. To ba a yi mai wanda ya kaso don mulkin al'umma ne, jagoranci al'umma na. Har da shi gwamnan, har da shi ministan, har da shi shugaban ƙasa, babu wanda ka samu 100%. Da ka cire Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komi na duniya bai tafiya 100%. Saboda haka maganar cewa ba ta da jam'iyya daidai take, don inda an aza shi takara yanzu yana ɗan majalisar tarayya bai faɗin ba ta tafiya daidai. To mutane ya kamata mutane su sani dole sai an yi da kai yau, wata rana ba a yi da kai ba. Kuma ko duniyan ma sai an barta. Magana ka zo ka faɗi abin da kaka so in ba a yi da kai abu bai yiwuwa. A'a, ba wani mutum da ya kai can in ba Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Da me za ka rufe?
Abin da za mu iya kira ga 'yan jihar Kebbi masu albarka, su nisanci kalamai irin na zace-zace. Idan mutum na magana, to ya taimaka ya hiso takarda shaida ko ya yi bayanan da aka gane a shaida, amma ba zarge-zarge ba. A'a, duk abin da an zargi to la yughni min al-haqqi shay'an, bai unhwanin gaskiya da komi. Da wani ina kira 'yan jiha a yi ma gwamnati biyayya kuma a yi ma gwamnati addu'a. Wannan mai girma gwamna namu, dottijo, haziki, mai son al'umma, mai taimakon al'umma, mai mutunta al'umma, mai son al'umma su zauna lafiya, gwamnan mutane, gwamnan talakawa, gwamnan al'umma, gwamnan mata, gwamnan maza, gwamnan tsoffi, gwamnan yara, gwamnan ilimi, gwamnan kiwon lahiya da dukkanin abubuwa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara shige mishi gaba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara shige mishi gaba, kuma ya gwada muna ya samu second term cikin sauƙi da rahama Allah.
Kowa ya taimaki mai girma gwamna da addu'a. Wasu
Ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.